Barka ne babban yaya. Ga guri zauna. Na gode yaya, na gode. Yaya, tare da taimakawarka na samu tikitin tsayawa takara a zaɓen da ya wuce. Da fatan yanzu ma za ka ƙara taimakawa ta hanyar bani goyon bayanka. Uma,
Na?
A unguwarku kuna samun ruwan famfo?
Sau ɗaya kawai muke samu a sati.
Benkatrawo, ya hanyoyin unguwarku suke?
Gaba ɗaya ba sa biyuwa yallaɓai.
Ga da hijir kunnen ka ko? Mutane sukan yi zaɓe ne domin a kawo musu ƙarshen matsalolinsu. Ba wai kai dan ka samu kai tashar holiyarka ba. Inda a ce kayan aikin da aka zaɓe ka domin sa, talakawa domin kansu za su baka goyon bayansu. Kuma ba ma sai ka zo neman goyon bayana ba. Ka gane batun ko? Sauka lafiya. Haba yallaɓai, yallaɓai. Na zo mu yi magana sirri da kai yallaɓai. Ina roƙo, ka bani dama yallaɓai. Minti 5 kawai nake buƙata, ka taimake ni yallaɓai. Ka bani lokaci mai magana a sirri. Babban yana taimaka. Shugaba, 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 ka ceci rayuwata. Kai ne kaɗai za ka iya mun ɗoki. Idan na rasa mulki na, na rasa rayuwata. Ina da kuɗi da yawa. Yaya, wannan kuɗin ba wani abu ne, zan iya baka duka. Yaya, ni dai ka taimake ni in ci, karɓa min asiri. Wayo, ka yi haƙuri, yalla bai, ka yi haƙuri, yaya, wayo Allah, ka taimake ni yaya, ka yi haƙuri, wayo. Na rantse maka da na kashe ka. Amma ɗan tawaye kamata ba zai kaskantar da kanshi zuwa wannan matakin ba. Kada ma ka gaya wa kowa cewa na buge ka. Domin jin haka zai sa mutane ba za su zaɓe ka ba. Sannan kuma za ka rasa kujerarka. Mu je. Yi murmushi mana. In ba haka ba za su yi zargin wani abu ya faru. Yi murmushi.